Lale marhaban ɗinku a cikin shirin Mu Tattauna na wannan rana, shiri da yake zuwar muku a dukkanin ranakun mako, Litinin zuwa Alhamis, ranar Juma'a kuma sai a ɗan samu a sarara. Muna tattaunawa ne akan muhimman batutuwa da mukan kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Wanda kuma ba shi ke yi mana aikin fashin baki kamar yadda aka saba a cikin shirin. Yau ma muna tare da shi. Mai sauraro, kuna iya kasancewa tare da mu a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 a zangon FM domin kallon shi wannan shiri na Mu Tattauna kai tsaye, kuma kuna iya biyo mu cikin muhawara da tattaunawar a cikin dandalinmu na WhatsApp line 09087126715, kafin kuma daga bisani idan shirin ya miƙa mu buɗe layukanmu na waya. Amma kafin sannan bari mu maraba ga Baba Bash.
Ci jama'a, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna a rana ta Alhamis, wadda ita ce gaba ta ƙarshe a cikin wannan shiri wanda muke faro shi tun daga farkon mako, Litinin zuwa Alhamis. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna.
To, masu sauraro, yau a cikin shirin za mu dubi yadda ake ci gaba da tura tafiya bayan da aka cire tallafin mai. Kasan yau bai fi bakwai guda bai rage mana kaiwa ga babbar sallah. To kuma al'amuran ne ana ta kokawa a gari kan yadda yanayin samu da batar da kuɗin yake kasancewa. Ga kuma a gefe guda manoma na daɗa kuka suma, tunda suma lokacin su yayi inda za a dukufa a kuma mai da ƙarfi ƙar domin tunkarar damuna da kuma noma. To ba ana hasashen cewar abubuwa su daidaita nan da wani lokaci, misali ganin matakin da ita gwamnati ta ɗauka na janye tallafin mai da kuma daidaita yadda farashin dalar ike a tsakanin bankin ƙasa Apex Bank da kuma kasuwannin bayan fage?
To ai kin san duk wata ƙasa akwai tsare-tsare da take ɗaukowa wanda za ta gyara tattalin arzikin ƙasarta. Kuma lokacin da aka ce gwamnati ta yi ƙoƙarin daidaita darajar naira mu ta gida da sauran manyan ƙasashe na waje a kasuwa ne a hukumance. Na yi tunani mai tsawon gaske, nake cewa to ai mu yau idan muka kalla ba kowa ba ne ya karya mana darajar naira mu ta gida. Dalilai manya, ɗaya daga ciki shine alaƙar mu da hukumomin ba da lamuni na duniya, waɗanda in mun rasa kuɗin tafiyar da gwamnati ko mun yi kasafin kuɗi mun hango za a sami abin da ake kira gibi a kasafin kuɗi, babu inda muke garzayawa illa mu tafi Asusun Duniya, mu tafi Babban Bankin Duniya, mu tafi Paris Club, mu tafi London Club. To a inda gizo yake saka, inda mutane ba su gane ba, duk yadda gwamnati ta kai da stabilizing, tana so ta daidaita ƙarfin kuɗinmu na gida da kuɗinmu na ƙasashen waje su tafi kafaɗa da kafaɗa, abu ne wanda zai ba da wahala ƙwarai da gaske.
Za a ɗanɗana kuɗa.
Kwarai da gaske, duba da cewa to ai su waɗannan manyan ƙasashe waɗanda suke da hukumar ba da lamuni, ai su ne suka sharaɗanta mana, suka shimfiɗa mana sharaɗi. Ɗaya daga cikin sharaɗansu shine duk ƙasar da za a ba lamunin kuɗi sai ta yadda za ta karya kuɗinta na cikin gida.
Tata darajar sai ta sauka.
Eh, ƙwarai da gaske. To kin ga a nan tunda ita naira ba gogayya take da manyan kuɗaɗe na duniya ba, ko da a cikin gida a tsari irin na hukunci, wato a tsare-tsare na gwamnati na cewa bari a daidaita ta da ƙarfi da yaji, ƙarfinta ya danganta da irin yadda ta goya da ƙarfin manyan ƙasashe da kuɗaɗen su na wuce. Su da suka shimfiɗa mana sharuɗa, idan na fahimta, muka yadda muka karɓi lamuni, to wannan dangantaka tana tafiya a doron yadda aka kullata. Saboda haka illa iyaka akwai wani abu da ake cewa purchasing power, wani ƙarfi da talaka yake da shi na yadda yake da damar sarrafa kuɗaɗe na gida wanda yake da shi, walau ma'aikaci ne, Walau ɗan kasuwa ne, walau mai ƙodago ne, walau wanda kuɗi za su shigo masa a hannunsa, shi a gurinsa duk yadda gwamnati ce ta daidaita darajar naira, matukar naira da ya rike a hannu bata ba shi darajar kayan da ya siyo a kasuwa ba, ba zai ga darajar naira ba. Saboda in ka rike kuɗinka ka tafi kasuwa za ka yi sayayya, baka ga irin darajar da kayan da ka so ka gwada bai baka irin girman wato darajar ka auna a hannunka da kuɗin da suke a hannunka. In har za ka riƙe kuɗinka na cikin gida, ba ma naira ba, kowace ƙasa in dai za ta riƙe kuɗinta na cikin gida wanda shine kuɗinta na hukuma wanda take amfani da shi, in dai ka je kasuwa kaga cewa kuɗin nan bai baka buƙatar da kake so ba, kuɗi da zaka ji maƙudu. Yanzu misali, yanzu sai kika rike kuɗi wanda ake kira bandir na naira wanda ake cewa naira 100,000.
Fararen nan bugun Abuja.
Fararen nan bugun Abuja. Idan kika je kasuwa, yan kayan da zaki siyo da kuɗin gasu a baki da yawa, amma kalilan zai baka sakamakon da kake so ka samu. Saboda haka kenan talaka idan ya kasa kai ga gacin biyan bukatarsa ta hanyar amfani da kuɗinsa na gida, purchasing power ɗinsa, wannan ikon nasa na in ya je kasuwa zai sayo kayan Eh, sayayya mai nauyi wata saka kwatanta da darajar kuɗin da ka tafi kasuwa da shi, in dai bai baka hakan a daidai ba, to ai kai a gurinka babu wata daraja da kuɗinka na gida yake.
Sayayya mai nauyi.
Kuma su wannan ƙasashe na duniya waɗanda kusan kullum dama ɗabi'a su ce yadda suke ba da lamini ga ƙasashe, na sha faɗa a cikin wannan shiri na ce ba wani abu bane, kashin dankali ne ake babba kan ƙarami. Ka je an baka lamini, an gindaya maka wasu ƙallemu, wasu sharaɗa masu ƙarfin gaske, ka yadda cewa za ka bi waɗannan sharaɗan, a kuma ƙoƙarin bin wannan sharaɗan da za ka bi sai ya kasance cewa kai ne a ƙasa. Su kuma manyan ƙasashe masu ba da lamini ba za su taɓa yadda su yi wani tsari wanda su ne tsarin zai danne musu damar da suke so su samu. Duk tsarin da za su biyo su baka lamunin kuɗi, idan dai bai so daidai da inganta muradun bukatunsu ba, to gaskiyar magana wannan tsarin ba zai tafi a yadda ake so ba.
To yanzu misali abinda muke kallo a nan gurin shine ana ganin cewar sabuwar tafiya ce aka soma ta, kuma abinda rai ike fata shine kar a ɗauki dogon zango ana jin jiki, a ce dai daga nan zuwa wani ɗan lokaci abubuwa a ɗan samu afuwarsu.
Haka ne.
Za ta yiwu hakan? Abinda talakawa suke so su sani kenan, ko kuwa a daɗa shirya guzuri, tafiyar ba ta ƙara ba ce?
A tafiyar ina ganin doguwa ce, saboda idan kika tsaya kika duba, idan kika kalli batun maganar subsidy da muka yi na cire tallafi da aka yi akan albarkatun man fetur.
janye tallafi,
Na farko dai idan kika duba yau talakan Najeriya da mai ƙarfi da mara ƙarfi kowa kuka yake, da mai shi da mara shi, saboda duk yanda ka kai da wadata babu yanda za a yi ka ji daɗi idan lamari yana tafiya ba daidai ba, saboda babu abin da yake kawo matsala ga rayuwar talaka illa abin da ake kira tsadar kayayyaki da kuma tsadar dukkan wasu albarkatu da dangoginsu da al'umma talaka da wanda ma ba talaka ban yake ta'ammali da su. Idan aka duba za a ga cewa yau ɗanyen man fetur ɗin nan ko kuma man fetur ɗin nan da muke sha a gidajen mai, za ki ga yanzu na bi da sassafe ga ina wuce akan hanya, na duba na ce off, yau an waye gari masu man kansu halin da ake ciki da talakan da su masu gidajen man da wanda yake ya fi ƙarfin abun, yau ba wanda baya son afuwa a cikin tafiyarsa. Kuma idan muka duba za mu ga hatta shi man fetur ɗin nan kamar yadda muke magana abu ne wanda yake na da tasiri akan rayuwar kowa, saboda idan man fetur yana tsada komai na sufuri zai yi tsada, hatta wasu abubuwa da muke buƙatar su na yau da kullum domin harkokin tafiyar da lamuran na abin nan tasarrafin gidajenmu na yadda muke tafiyar da al'amuran yau da kullum, za mu ga cewa mai yana da tasiri a kai. Yanzu idan kika duba cefane da kayayyakin abubuwan da ake abun nan girki da kayan abinci, idan kika duba kayan masarufin nan sukan yi tsada saboda duk wanda ya je fadama ya ɗauko tattasai, ya ɗauko tumatir, ya ɗauko attarugu, ya ɗauko albasa, ya ɗauko kuɓewa, kuɗin sufurin da zai ɗauko shi daga inda zai ɗauko daga bakin fadamar da zuwa kasuwar da ake kawo shi, Waɗanda suke kawo kayan sai sun tsuga kuɗi, su kuma waɗanda aka tsuga kuɗin sai sun tsuga kayan kuɗi. In suka tsuga kayan kuɗi, wanda zai saya ɗaiɗaiku su suke shan wahala a ciki.
Kowa dai sai ya fita da fitarsa kafin ya zo gurin mai shi.
Eh, kowa sai ya fita da fitarsa kafin ya zo gurin mai shi. To dama kuma ga yadda abubuwa suke nunawa, dole ne mutane su shirya ɗamarar, wato sadaukar da kai akan yanayin yadda al'amuran nan suke tafiya, duba da yanayi yadda tsare-tsaren suke tahowa, wanda ko a jiya nan muka yi bibiyo wani labari wanda aka ce nan ba da daɗewa ba za a ƙara kuɗin makamashi na wutar lantarki.
Haka yake.
Wanda kuma na ga jaridu yadda suka ɗauko labarin, kusan za a yi ƙari da kashi nawa ne ma aka ce? 70 ne?
Kashi 40.
Eh, kashi 40. To kin ga in kika duba kuɗin da mai amfani da wuta zai biya, za su sake tashin goron zabi.
Ka ce za a koma dai a ci balbal.
Eh, za a koma a ci, to a ci balbal ɗin ga waɗanda ma suka san amfanin ta ko suka taɓa amfani da ita. Dan wanda yake to zamani, wani ma in kika ce min menene a ci balbal, sai ya tambaye ki me kike nufi da a ci balbal. Amma kin da ke da ke kin yi zama a gaban kakanni, ban yi mamaki ba da kika san haka. To amma kin ga a yanayi da ake kaiwa, duk waɗannan abubuwan alamomi ne na yadda abubuwa za su kasance, wanda al'umma sai sun yi ɗamara ta gaske. Saboda idan muka duba maganar batun cire subsidy ɗin nan da maganar tsarin da ake na ƙara kuɗin wuta da sauran abubuwan ma da ba su zo ba, abubuwa ne waɗanda yake koda a ƙarshe akwai lagwadar da za a lasa. Da farko sai an ɗanɗana kuɗa, saboda duk wani reforms da tsare-tsare wanda za a ke ganin za a yi a saisaita gwamnati, ba abu ba ne da ake yin shi cikin sauƙi, dole sai an ɗanɗana kuɗa, ba makawa.
To ina batun da gwamnati ta ce haraji da ake ɗorawa na kayayyaki kaso 7.5 da ake fitarwa a kan kowane abin masarufi da aka siya, shi ma za a ɗora shi akan man fetur.
To ai kin ga idan aka tsaya aka duba duk maganar batun man fetur ɗin nan da ake cewa, kullum abin da ɗan Najeriya ke kallo, ta wace hanya kaɗai ma ke amfana gwamnati da sunan mulkin demokradiyya. Duk wanda ka tambaye shi sai ce a to ai dama subsidy ɗin nan da ake magana, batun maganar wannan kuɗin tallafi shine batun abin da za mu iya cewa muna amfana, saboda gwamnatoci a baya tunda muka fara jamhuriya ta huɗu na a shekara ta 1999, Khadija, idan kika duba alkawarin da shugabanni suke da 'yan siyasa da lokacin da suke kamfen da masu neman ƙoƙarin al'umma su amince musu su mara
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da
a gwamnatance da jagoranci, waƙar bata taɓa canja amshinta ba. Kullum abin da muke tafiya, nakan yi mamakin yadda shekara da shekaru ƙasashe wanda muka gogayya kafaɗa da kafaɗu da su, ƙasashen da lokacin da mu farcen mai fara kai na susa bayan mu, su farcen nasu bai kai na susa kafar su ba, amma aka wayi gari yau irin ci gaban da suka samu, a baki akan kira su ƙasashen masu tasowa, a alƙalima a ƙasa na zubewa ci gaba da duk wani ma'auni na auna ci gaba akan ƙasashe ne da suka riga suka tashi. In kika ɗauko misalin Asian Tigers nan da ake da su irin na Asia, irin su Taiwan, irin su Hong Kong, irin su Indonesia, irin su Malaysia da sauransu.
Indonesia, Malaysia.
Idan kika dubi murabba'i na irin ci gaban da suka samu, ba za a kwatanta da irin ci gaban da muke tutiya da shi a yanzu ba. To saboda haka idan muka tsaya muka duba, za mu ga cewa kullum alƙawuran da ake raɗa mana a cikin kunnuwanmu, duk wanda ya zo na kamfe yana ka zaɓe ni zan baka shugabanci na gari, in ka kalli abin kallo irin na tsanaki da idon basira, za ka ga maganganun ba sa wucewa: zan baka ruwan sha, zan yi maka hanyoyi, zan baka lafiya, zan samar da ingantaccen ilimi, zan samar da aikin yi ga dubban dubata ko miliyoyin matasan da suke yawo a kan titi ba su da aiki. In gwamnati ta zo ta gama yayinta, idan ta tafi ka ɗauko scorecard ɗinta, gundarin irin ci gaban da ta samu, idan ka kwatanta da abubuwan da suka fito a bakin mahukuntan da suka nemi goyon bayan al'umma su ba su dama su mulke su, sai ki ga a cikin alƙawuran nan da kullum tafiya guda ɗaya ake, bata canza zani ba. Duk wanda ya zo kuma shi ma ya karɓi ragaman mulki, da irin wannan roman bakan yake neman al'umma su bashi irin goyon bayan da za su bashi. Shi ma in ya ɗare kan karagan mulki, zanen da wancan gwamnatin ta ɗaura irin shi a ko ya siyo a kasuwa ya ɗaura, zanen da ya ba canjawa yake ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yadda ake tafiya a gwamnatance, babu wata gwamnati a duniya da ta kai gacin ci gaba Ba tare da ta bullo da tsare-tsaren da za su ciyar da al'umma gaba ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum muke tunƙaho, muke wato kusan godo, mu ga cewa an samu shugabanni na gari, mu ga cewa an samu shugabanni da za su cika alƙawuran da suka ɗaukan wa al'umma, mu ga cewa an samu shugabanni waɗanda ba kansu suke so ba, al'ummarsu suke so, muradan al'ummarsu suke so su fifita, ba muradan kansu da kansu suke so su fifita ba. Waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda yake idan ba an jajirce ba daga ɓangarori na mahukunta da kuma goyon bayan ganin cewa duk mutumin da ya samu dama da zumma cewa mai kishin ƙasa ne, to kar yi wani abu saɓanin da zai nuna ba mai kishin ƙasa ba ne. Alkinta amana, riƙe amana, dukiyar al'umma, amfani da kuɗaɗen al'umma ta hanyar da ta dace, kaucewa dukkan wata hanya da za a yashe kuɗin al'umma a sama da faɗi da su, ita ce hanya kaɗai wadda za a iya yaƙi da cin hanci da rashawa don ganin an alkinta amanar mutane domin a samu ƙwaƙwaran ci gaban da ake so. Abin duk da ya zama aka san haka, to kullum za mu daɗe muna ta magana ci gaba ci gaba, amma ba mu gane ba ƙarshe ci gaban mai gidan rijiya muke.
To, jiya mun ɗauko batu akan yadda salon tafiyar sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take kasancewa. Ana cikin mako na uku tun bayan da gwamnatin ta karɓi ragamar mulki. To amma kuma abin mamaki, daga jam'iyyar hamayya ta PDP akwai Bode George.
Olabode George.
Wanda dattijo ne a cikin dattijai na jam'iyyar ta PDP, inda yake cewa shi dai ya yaba wa salon kamun ludayin sabuwar gwamnatin Tinubu, kuma a awon da ya yi zai iya cewa ƙoƙarin da yake yi wajen tafikar da ƙasar da sa ta a turba har ma ya ɗaran ma ƙoƙarin da ya a baya zamanin yana gwamnan Legas. To amma ku a teburinku na masu nazarin kan al'amuran yau da kullum da bashin baki, za a iya tafiya da kalaman Bode George ɗin, ko kuma akwai inda ake ganin cewar a dai sake dubawa?
To, akwai wani abu da bature ke cewa wai cautious optimism. Wato kana da wani kyakkyawan fata, amma kuma sai ka zama kana taka tsantsan a tunaninka. To dole ne mu kalli abin da wannan abin da ake kira cautious optimism din.
Kada a zura jiki da yawa.
Kada a zura jiki da yawa, saboda kowa yana da uzuri. Gwamnati duk wadda ta hau kan karagar mulki, akwai azama ta farkon mulki, ta farkon hawan mai mulki, da kwalamar ya ga ya ƙoƙarin wato yin wani hoɓɓasa da al'umma za su gane cewa a can baya baka samu gwamnati ba. Gwamnati ta samu dama, kowa yakan zo da ƙarfinsa. Idan aka zo fa kamar gaske a baya an shayi, amma idan tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, sai wasu al'amura su zo su dabebe da tafiyar gwamnati. Amma ni abin da nake gani, idan kika kalli tsarin da gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko, a jiya mun yi magana akan abubuwa guda uku wanda gwamnatinsa ta bullo da su, wanda yake dama idan kana so ka samu canji a tafiya, in gwamnati ta tafi, to duk waɗanda ta tafi da su mukarabanta a waɗanda aka dama da su a can baya, ka tsaya kai kallo na tsanaki, ka sake sabon zubi, musamman ma a daidai lokacin da jama'a a baya suka yi kukan ya kamata a ce an samu canji tun kafin tafiyar gwamnatin ta ƙare. Ya zamanto ba a yi zazzaga ba, aka yi fyaɗar yayan kaɗanya, aka tafi har aka zo ƙarshen tafiya. To kai da ka zo ka kama sabuwar gwamnati, fyaɗar yayan kaɗanya ta dace a gurinka, saboda kar ka je kai kitso.
Faɗi yaro faɗi
ya faɗi yaro faɗi babba, saboda shi idan kana so ka tafiyar da gwamnati ka gane sakamakonta, to ka tabbatar da an samu abin da ake kira sabon lale tun daga cabinet ɗinka, majalisarka ta ministocinka.
Ai tankaɗe ai rairaya.
Ai tankaɗe a rairaya, kama ga waɗanda suke shugabantar muhimman ma'aikatu na gwamnati, kama ga waɗanda ya kasance cewa suna cikin masu baka shawara. Tinubu ya yi wasu abubuwa guda uku kwarara, wadda dama kuma a inda duk aka ci gaba da a duniya a demokradiyya an sha yin haka, ko a manyan ƙasashe. Na farko dai, a jiya ma mun tattauna akan batun sauke manyan hafsoshi na tsaro waɗanda ake kira service chiefs. Kuma wannan batu na canja waɗannan hafsoshin tsaro a yanayin tsarin da muka samu kanmu a lokacin da al'amuran tsaro suka kai tsamari, 'yan Najeriya da muhimman mutane da waɗanda ake girmama tunaninsu sun nemi wancan gwamnatin da ta yi canje-canje A matakai irin na tsaro, abin da ake kira top echelon, a ɗauko a gani a ina ake samun matsala. Ba don kuma waɗanda aka ba su damar nan sun kasa kai gaci ba, sun iya bakin ƙoƙarinsu. Saboda haka akwai buƙatar da ke akwai ta idan lokacin canji ya zo a yi. Kuma duk lokacin da al'umma da waɗanda ake mutunta ra'ayinsu da tunaninsu da hangensu da fikirarsu da basirarsu, to dole ne a girmama tunanin waɗanda suke da tunani mai kyau, a ɗauki shawarorinsu, a yi amfani da shawarorinsu, a gwada a gani. In aka sake ba da ragamar jagorantar wani nauyi da aka ɗora na baya, waɗanda ake gani lokaci yayi a canja su, a ɗora wa sababbin hannu, a gwada su. In an gwada su, a riƙa lura da irin kamun ludayinsu, a auna a sikelin awo sakamakon ƙoƙarin da suka yi da irin sakamakon da aka samu, a gani idan sun kai bantansu. Su ma in ba su kai bantan nasu ba ko sun ɗauki wani dogon wa'adi, a sake gwada waɗansu ɗin su ma a ga basirarsu. Saboda ai daga inda basirarka ta ƙare, daga nan tauna ta fara. Bola Tinubu ya yi canje-canje a matakai irin na su waɗannan matsayi irin na hafsoshi, sojan ruwa, sojan sama, sojan ƙasa, da kuma shugaban da yake jagorantar gundarin waɗannan ɓangarori guda uku na tsaro. An yi haka wanda da a lokacin tsohuwar gwamnati, lokacin da al'amuran tsaro aka riƙa samun tasgaro nan da can, majalisar ƙasa ma, hatta Senate da ake da ita, majalisar dattijai ta ƙasa da sauran 'yan majalisu, banda ma 'yan Najeriya da suka yi kiraye-kiraye kan cewa a canza tsarin salon tafiya, gwamnati ta tsaya akan bakanta. Shugaban Muhammadu Buhari ya toshe kunnensa. Ƙarshe da matsin lamba ya yi yawa, har ma ta kai lokacin da mutane suke ganin kamar ba za a iya canjin ba, sai aka waye gari da wannan canji. A demokradiyya ba matsin lamba ba ne ya kamata ya kai inta hadda duk wani canji da ake so a yi wanda za a gyara
Za a tirsasa gwamnati ta yi abu.
Eh, sai dai illa iyaka tunda demokradiyya ce, kuma a salon doron yadda aka san ana tafiyar da mulkin demokradiyya, ra'ayoyin al'umma suna kan gaba-gaba. Duk abin da gwamnati za ta yi, ta girmama ra'ayin al'umma. Banda ma girmama ra'ayin al'umma, akwai legislative body da ake faɗa, majalisar ƙasa tana da ƙarfi a tafiyar mulkin demokradiyya. Idan majalisa ba ta samu damar gudanar da ayyukanta ba kamar yadda tsarin rarraban iko na mulki yake bayarwa, to babu wani abu da za a ci gaba. Aka zo aka ɗauki wannan mataki, ga kuma mataki da aka ɗauka na wato dakatar da shugaban ita wannan hukuma wadda take yaƙi da cin hanci da rashawa a kan zarge-zargen wata badakala da gwamnatin Tinubu take kallo tana da buƙatar a bincike ta. Shi ma duk irin waɗannan abubuwan, in kika duba corruption ɗin nan da ake magana, babu abin da yake bai da ƙasa baya ta ci gaba da nitsewa a cikin rashin ci gaba illa shi almundahana da cin hanci da rashawa a madafin iko. Kuma dole ne dama idan za a tabbatar da yaƙin ya kai ga matsayin ci gaban da za a gamsu, sai an tabbatar da waɗanda aka ɗora musu haƙoƙin yaƙar faɗan ko su yaƙi wannan matsalar, a tabbatar da su ma babu lama a jikinsu. Daga lokacin da wanda yake yaƙi da abin da ake ganin ya zame wa ƙasa wani matsayi na alƙaƙai na rashin ci gaba, in har ga wanda aka ɗora nauyin yaƙi aka faɗin nasa shi ma na da lam'a kuma ya jagoranci ku sallah, an san da lam'ar, aka yadda aka bi shi sallah, sallar bata inganta ba. Amma daga lokacin da aka ce kai mun ga lam'a a jikin liman, bari mu gyara lam'an nan, a tabbatar da babu ita tunda shi zai jagorance mu sallah, to sai kasance an tafi da lam'ar a ce ba kuma yayi sallar haka. To kai da ka ba da wannan damar, ai ka san kai kitso da kwarkwata. Sannan kuma a dubi matakin da ya ɗauka, wanda ya ɗauka akan tsohon shugaban babban bankin Najeriya na CBN, Godwin Emefiele, wanda kuma dama idan aka tsaya aka duba kafin ya sauka, kafin a dakatar da shi ko kafin a yi zaɓe a samu canjin gwamnati, lokacin da ya samu dama irin damar da ake ganin babu shugaban bankin da ya samu irin tashi da daɗewa akan karagar mulki, da kuma waɗansu tsare-tsaren da sai da ya kasance cewa ya yi kama da umarninsa kawai ake jira akan abin da ya shafi fiscal policy, tsari na tafiyar da harkokin kuɗaɗe da mulkin babban banki na Apex Bank ɗin da ke faɗa. To shi ma gashi kusan mai dokar bacci ce yake nema ya buge da gyangyaɗi. Gashi shi ma yanzu under probe yake, shi ma bincikensa ake, EFCC bincikenta ake, shugaban EFCC Bawa Shi kanshi under investigation yake, bincikensa ake. To dama kuma matuƙar shi Bola Tinubu ɗin nan ya riga ya sani akwai wanda a tafiyar gwamnatin nasa, kin san ya taɓa ma koka yake cewa hatta wannan tsarin da aka ɗauko na sake fasalin kuɗi a gida a Najeriya, ya ce an yi ne kila shi kanshi an yi ne domin a taɗe tafiyarsa.
Zagon ƙasa ce ba?
Zagon ƙasa ake masa. To idan kika duba yaya waɗanda yake gani suna cikin kunshin tafiyar nan, kuma shi zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa wajen tafiyar da gwamnatinsa da irin wannan mutanen. To wannan duk abin da ya kamata mu kalla, duk matakin da za a ɗauka, a tabbatar da cewa an yi ne domin a tsaftace tafiyar yadda ake gwamnati, ba don komai ba domin a samu kyakkyawan sakamako, a kuma girmama bukatun ƙasa da muradun ƙasa. Don duk abin da za a yi, idan an yi ne domin inganta muradun ƙasa da tabbatar da national interest, buƙatar ƙasa, abubuwa sun saisaita a irin hanyar da ake so a tafi, to babu shakka idan tafiya ta tafiya za a samu irin sakamakon da ake so a samu. Amma daga lokacin da aka ɗauki waɗansu matakai domin huce haushi, in ta wannan ɗin aka ƙirƙiro da su, to ƙarshe idan tafiya ta tafiya, abubuwan kuma ba za su tafi irin yadda mutane suke tsammani ba. Amma ko me gwamnati ta yi don ta gyara, domin ta tafiyar da tafiyar ta yadda kowane ɗan ƙasa zai gamsu ya yadda cewa an samu sauyi, to babu laifi a cikin wannan tafiya.
Misali, a salon tafiyar za a iya cewar gwamnatin Tinubu tana tafiya sannu-sannu gami da taka tsantsan, kar ta yi kitso da kwarkwata. Misali, yadda aka gani shine ko da ke dai akwai tsaffin mutane wanda sun taɓa riƙe mukamai daban-daban. To amma kuma gwamnatin kamar tana yin taka tsantsan wajen ɗauko waɗanda suke da lam'a a tafiyarsu, misali, gudun kar ta ɗora su a mukaman da za su janyo mata matsala.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama idan akwai masu lam'a, to tafiya ba za ta tafi yadda ake so ba. Kuma shi abin da nake fahimtarsa, wato yana da wani abin da ake kira buri na daban. Yau duniya kallon Najeriya take duk lokacin da aka samu sauyin gwamnati. Yau duniya kamun ludayin shugabanni take gani, kuma na tabbata mutum ne mai buri wanda yake da ambition, yana da cikakken burin ya ga ya yi wani abin ku zo ku gani. Shi dama shugabanci ya kamata a kalle shi a matsayin doron burin mutumin da yake ganin yana so ya bauta a ƙasarsa, kuma ya zamanto cewa idan a lokacinsa abubuwa suka saisaitu, to ko da bayan mulki abubuwa na ci gaba. Me yasa kullum ake tuno da yadda Tinubu a matsayinsa da gwamna a lokacin gwamnoni ya mulki jihar Ikko, jihar Lagos? Kowa ya san irin kikikakan da aka yi da kai ruwa ranar da aka yi da Tinubun yana gwamna da lokacin da Obasanjo yana shugaban Najeriya. An kai jallin da a lokacin da aka riƙe baitul malin ƙaramin wato jihar Lagos, aka yi musu irin ɗaurin butar malam ko ɗaurin da yamma minti yin arkar mulki, ta yadda kuɗaɗen da ake sakowa ɓangaren jihohin Najeriya da sunan kaso daga asusun ƙasa da ake da shi wanda ake kira federal allocation, daga kuma asusun ƙasa, akwai lokacin da aka tsaida na Iko, aka yi freezing ɗin account ɗinta, ya zamanto cewa an tsaida shi cak. Tinubu yana gwamnan Lagos ya dubi cewa a jihar Iko a duk faɗin Najeriya ba jihar da take da dokoki na tattalin arzikin ƙasa wanda za a iya gina ƙasa da su. Har ma ta kai ta kawo mutanen Najeriya suka riƙa mamaki, suka ce ashe jihohi irin su Lagos, ko da ba a ɗanyen ganye da gwamnatin tarayya, a ce yau an daina ba su grant, wannan kaso da ake ba kowace jiha, ashe za su zauna da kafafunsu. To kin ga me yasa ake tuna shi, me yasa ake kallon ƙoƙarin da yi? Duk da jihar Lagos ba Najeriya ba ce ba, jiha ce a cikin jihohi 36, amma kuma kowane ɗan adam ana masa hukunci da irin kamun ludayinsa da salo da ya ɗauko a baya, matakan da ya ɗauka aka samu ci gaba a jihar Lagos ta wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da riƙe jihar lokacin da aka riƙe makogaranta a sama. To Najeriya ma in aka ɗauko salo, blueprint ne, manhaja ce, manufa ce. Idan aka ɗauko ta aka samu tsari ta inda ake tunanin za a samu nasara, guri ɗaya ne. Ba wani mutum tilo da shi kaɗai zai ce ya iya riƙe gwamnati, ya tafiyar da gwamnati, ya samu nasara a jagorantar al'umma. Dole sai ya aiki da team ɗinsa, wato ƙunshin mutanen da za su taimaki tafiyarsa, kama ga ministoci kamar yadda na faɗa, kama ga masu ba da shawara, Kama ga waɗanda suke shugabantar hukumomi na gwamnati. Amma kuma dole ne sai an tabbatar da cewa babu wani yunkuri da za a yi a lalata tafiyar ta hanyar aikata abubuwan almundahana da wawurar kuɗaɗen al'umma. In dai akwai a cikin tafiyar waɗansu waɗanda suke da irin wannan tunanin, suka gwada kuma sa'a su suka ga ta kai musu, to duk irin ci gaban da aka ɗauko za a samu, in an yi gaban masu ya zube ƙasa, an yi zubar gadi, saboda ba za a tafiyar da gwamnati ba a kai nasara idan akwai corruption a ciki. Kuma amma abin da na sha faɗa, Khadija, shawarar da yake badawa nan shine duk wani wanda za a ɗauko a matsayin mai ba da shawara, kwanan nan aka inaugurated ɗin Economic Council, majalisar
tattalin arziki ta ƙasa.
Kunshin waɗanda suke cikin majalisar nan, gwamnati ta tabbatar da mutane ne masu integrity, masu kima, waɗanda suke da tsoron su tsoma yatsinsu guda 10 a cikin dukiyar al'umma su wadaka. Ya kasance kuma cewa mutane ne waɗanda suke da fikira da sani da hange da falsafa ta tattalin arzikin ƙasa, yadda za su bullo da bijiro da wani tsari wanda zai taimaki al'umma, ya taimaki ƙasa, ya taimaki gwamnatin da ta ba su wannan dama. Ya kasance cewa in ma suka fito da shawarwari waɗanda za su ba gwamnati, idan har gwamnatin ta yi da shawarwarinsu, ya gwammace su sauka daga mukamansu da irin haƙƙin da aka ɗora musu, domin an samu naƙasu, su ma za a saka su a jerin mutanen da a dalilin tafiyarsu ne aka samu tarwatsewar tsarin da gwamnati ta bullo da shi. To kin ga idan gwamnati ta yadda da irin wannan tsarin, ita kuma ta yadda duk mutumin da ta bashi responsibility, haƙƙi ne ya taimake ta a tafiyar da wani al'amari domin a ciyar da ƙasa gaba, ta bashi abin da ake kira cikakkiyar dama. Kada ka ba mutum dama ya zama to kuma kana katsalandan da yawa wajen tafiyar da aikinsa. In ya faɗi, in ya ba da shawara ko ya bullo da tsari a doro irin na ƙwarewa da gogewa, a matsayinka na shugaba, tunda ka san ba duk wani fanni na rayuwar ɗan adam ka goge a kai ba, a inda baka da ilimi, baka da masaniya, baka da gogewa, wanda kake tunanin yana da masaniya da ilimin da gogewar, daga lokacin da ya zo ya baka shawara, kar ka kalli shawararsa a matsayin bata yi ba, domin tunda baka sani ba, kai ka gane bata yi ba. A gwada a gani, alabashi in an gwada aka ga babu sakamako, sake sauyi, kai sake sabon lale. Najeriya ƙasa ce wadda Allah ba ta ɗimbin albarkacin al'umma, human capital da masu ilimi da gogaggu duk wani fanni na rayuwar ɗan adam. A duk inda kika je a duniya, da kin kira wani abu inda ake tunani ga wata ƙwarewa, ɗan Najeriya ya isa. To a dinga yin haka ana jujjuyawa har aka yi ga katarin waɗanda suka dace su ba da irin shawarar da gwamnati in ta ɗauka, in ta gwada, in ta tafiyar da abun a zahiri, za a samu sakamako mai kyau.
Ta mita 93.1 zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro, kuke tare da mu a cikin shirin mu tattauna tare da Bash yan Bash. Kuma yanzu za mu karkata akala mu tafi ga maudu'inmu na biyu, ba don wannan ɗin abun faɗi ya ƙare ba, ko ba Bash?
Gaskiya ne.
Bayan